Barka da zuwa jihar Kano, jihar da shugabannin siyasarta suka himmatu wajen ƙawata birnin da gadojin sama, gadojin ƙasa da kuma samar da hasken lantarki da zai ƙara fito da kyawun garin a matsayin ɗaya daga cikin manyan birane mafiya kyau a Najeriya. Jihar Kano tun daga shekara ta 2015 ta shiga wani sabon salo na tsarin gudanar da mulki, inda gwamnoninta suka mai da hankali wajen aiwatar da manya-manyan ayyuka da ake kira da capital project a turance. Waɗannan ayyuka kuma kaso mafi tsoka sun ta'allaka ne wajen samar da gadojin sama, gadojin ƙasa da kuma ƙawata manya-manyan tituna da ke iyaka birnin Kano kawai. Wannan za a iya cewa ci gaba ne, amma a wani ɓangaren wasu suna ganin sa a matsayin ci gaban mai haƙar rijiya. Saboda me? Kasancewar jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da ke da mulamulan mutane kuma mafi yawan al'umma a Najeriya, tana da ɓangarori da yawa da ya kamata a ce an mai da hankali wajen bunƙasa su, ba wai kawai gwamnonin jihar su ta'allaka kan gasar wane ne ya gina gada mafi kyau ko kuma mafi ɗaukar hankali ba. Duk da cewa gada na ɗaya daga cikin buƙatun al'umma, amma masana suna ganin cewa ba ita ce mafi a'ala ba, musamman ga jihar da ke fama da matsaloli da suka haɗar da ruwan sha. Matsalar ruwan sha ɗaya ne daga cikin matsaloli da suka addabi al'ummar jihar Kano na birni da karkara. Matsalar ta jawo yara ƙanana ba sa iya zuwa makaranta. Al'ummar jihar Kano sun zama tamkar 'yan garuwa, kama daga matan aure, zawarawa, 'yan mata da samari. Kusan kaso mafi tsoka daga cikin al'ummar sun zama 'yan dakon ruwa, musamman ma dai waɗanda ke zaune a karkara. Ko da yake za a iya cewa jihar tana ware maɗuɗan kuɗaɗe wajen kula da harkar lafiya, amma ko jihar Kano da gwamnatinta ta san cewa matsalar ruwan sha da rashin tsaftar muhalli kaɗai na iya laƙume komai adadin kuɗin da za ta sa a fannin samar da lafiya? Domin kuwa ruwa shine abokin rayuwa kuma shine abokin.